على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج نهجه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau zai kasance majalisi na bakwai kenan ko a cikin darussanmu na Rabi'ul Awwal, littafin Ashifa. Muna kaso na farko, babi na biyu, fasali na 15, haka ne ko? Eh, 16 kai. Eh, da yake magana akan kunya irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kyakkyawan ɗabi'arsa da ladabinsa da kyakkyawan sakin fuskansa, haka ne ko? Eh, mala yake cewa ba manta ba jiya mun karanta fa ma rahmatin min Allah lin talahum da sauransu ko da idfa billati hiya ahsan. Zamu tashi wa kana yujibu man da'ahu, haka ne ko? Annabi sallallahu ya kasance yujibu man da'ahu, yana amsa wanda ya kira shi, baya la'akari da me matsayinka, kawai ka kira shi zai je wajenka kawai. An gane ko? Ba wai in ka kira shi amsa haka da baki ba, a mutum ne ya ce a je a kira masa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zai zo, zai zo haka yake, duk da matsayinsa da girmansa darajarsa gaba ɗaya, ba zai ce wani bai kai in je wajensa ba dan ya kira ni, shi waye zai kira ni? A'a, ko waye ne kira shi zai je wajensa, ko waye ne, ko bawa ne ko baiwa ce, zai je dubu buƙatar mutum, me ya dalilin da yasa ya kira shi. Gane ko? Wannan shine kyakkyawan shugabanci kenan. Saboda sau da dama wani sai ya zo mutuwa zai ce a je a kira masa shi. Annabi sallallahu alaihi in ya zo waje kaga rahama ya zo je kenan. An gane ko? Shi zai zama masa dalilin shiryan abin da ya kasance na ƙarshen rayuwarsa. Annabi zai masa komai abin da ya kasance. Ya ce wa yaqbalu hadiyya, kuma yana karɓan kyauta Annabi sallallahu alaihi. An gane ko? Sabanin sadaka, sadaka ne Allah bai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci sadaka ba, saboda sadaka datti ne na mutum, da dauɗa ne na mutane. Kasuwancinka da kake da ko wasu harkokinka kai ba da sadaka yana zama kafara na wannan abubuwa, yana zubar da zunubi a jikin mutum. To Annabi sallallahu alaihi Allah hana shi cin wannan abu da shi da iyalan gidansa. Amma kuma duk wani mutumin da ya ce shi ba zai ci sadaka ba, yanzu sunansa girman kai na shi. An gane ko? In dai baya cikin sharifai gidan Annabi sallama, to girman kai ne nashi yanzu. An gane ko? Eh, sai dai ko mawadaci ne, an gane ko? In an bashi ci ba zai karɓa ba. Ko kuma mutum ne ma'abocin addini, saboda kare mutuncin addininsa ya ga in yana karɓan wannan abin zai iya zama wulaƙanci ga addininsa, sai bari saboda wannan. An gane ko? Lokacin da Annabi Suleiman alaihi salam ya aika wasiƙa na yin musulunci wa Bilqis a lokacin a mulkinta, da aka kai sai ta ce bari mu jarabce shi mu gani, a aika masa kuɗi, aka haɗa dukiya za a aiko masa. Shi ne da ya gani sai ya ce musu, atumiduna ni bi malin, kuɗi za ku bani? Shi ne ce musu, ma atani Allah khairu mimma atakum, abin da Allah ya bai yafi wanda ya baku. An gane ko? Ga annabta ga mulki, aga ai ba ɗaya ba ne abin yake. To irin wannan shine cewa yaqbalul hadiyya, annabi yana karɓan hadiyya. Da haka wasu gane cewa annabin ne ma shi. Lokacin zuwan Salman al-Farisi wajensa, da ya zo yana aiki a gonan wani a Bayahude da yake shine ya saye shi a matsayin bawa yake aiki a wajensa. Sai ya ɗebo dabino ya kawo masa, sai ya ce Annabi sallama ga sadaka. Yana kallon sa, sai Annabi sallama ya ɗauka ya ba wani, sai ya ci, bai ci ba. To washe gari da ya ƙara nemo ya zo sai ya ce mishi ga hadaya, sai Annabi ya karɓa ya ci. Ce to daga nan yanzu ya tabbata cewa ya gane annabi shine annabi, saboda an gaya masa baya cin sadaka amma yana cin hadiya. Shine ma da cewa yaqbalul hadiyya, yana karɓan hadaya, ba a raina wanda ya bashi hadiyan kuma, ba sai su wane su wane ba, duk wanda ya kawo masa hadiya kuma ba zai ce kaɗan ba ne. Kila ka kawo masa hadiyan ma kaɗan ya baka abin da zai sai irin hadiyan naka sau dubu. Mun karanta shekaran jima cewa wani ya kawo masa kankana ne ko kabewa ne a faranti ya mika masa, sai ya ibi zinari cikin hannunsa ya ba mutum ya iba ba shi. Ka ga da bambanci abin ke. An gane ko? Yana karɓan hadaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba zai ce a sai kuma musulmi ne kadai zai ba shi hadiyan ba, kowa ne wanda ya bashi zai karɓa. Mun kuma ta mun karanta a baya cewa a Nurul Yaqin a sarkin Misra Muqawqis Lokacin da Annabi ya rubuta wasiƙa zuwa sarakuna ya aika masa cewa yayi musulunci, sai ya ce to shi yana ƙarƙashin mai gidansa Jalalatul Qaisar, Kirista ne shi a lokacin. Sai ya ce amma zai yi nazari a lamarinsa, amma a kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kafin nan. Sai ba Annabi kuyanga biyu, an gane ko, ɗaya ita ce Mariyatul Qibtiyya da ƴar uwarta. Annabi kaga ya sadaka da ita, ta haifa masa da Ibrahim, ya ba ɗayan wa Hassan ibn Sabit aka ce. Sannan kuma da alfadarin da yake hawa da kuma tufafi na sakawa da sauran hadiyan da ya kama su. Annabi ya karɓa, bai ce wani kirista ne ko arne ba zai karɓa abinsa ba. An gane ko? Ya karɓa. Shi sama ya ce wa yaqbalul hadiyya, yana karɓan kyauta. Walau kanat qura'an, ya ce kai ko da ya kasance a irin kafan akuya ne. An gane ko? Ba zai rena ba. A dafa, a ce an dafa kafan akuya an kawo masa, ce zai karɓa. Ma'ana mafi kaskancin abin da ake ganin za a iya ba mutum ya ce shi ba zai karɓa ba saboda ko yana ganin ya fi ƙarfin wannan ko wani abin nan, zai karɓa shi. Sai ya ce wa yukafi alaiha, har ya ba da tukuici akan wani abin da aka ba shi. An gane ko? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Wannan duka abubuwa ne in ka lura za su iya share girman kai a zuciyar mutum. An gane ko? In ka ce za ka yi mu'amala irin wannan, za ka ga baka da girman kai, kowa sai ya sifanta ka da rashin girman kai. To dalilin da yasa Annabi yake yin wasu abubuwan ma kenan. An gane ko? Qala Anas radiyallahu anhu, sayyidina Anas Allah ya shi ya ce hadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, na Annabi sallallahu alaihi wasallam hidiman shekara 10. Fama qala li uffin qattun, bai taba ce min tir da kai ba ko so ɗaya. Irin wato saboda kyaman abin da yayi ko kuma wani abin da ya aikata bai masa ba, ya ce kai kai ɗin me yasa kai kaza? An gane ko? Bai taɓa faɗa masa ba. Wa ma qala li shay'in, haka ne ko, sana'atuhu lima sana'atuhu, ban taɓa aikata wani abu a cikin hidimarsa ya ce min ko me yasa kai kazan ba, bai taɓa faɗa ba. Wala li shay'in taraktuhu lima taraktahu, ban taɓa barin wani abu kuma Annabi ya ce min me yasa ka bar kaza din ba, shi ma ce bai taɓa yi ba. Wa an Aisha radiyallahu anha ma kana ahadun ahsan khuluqan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tace bai kasance wani mutum ɗaya wanda ya fi Annabi kyan ɗabi'a ba, babu shi kenan. An gane ko? Eh, korewa ne, ma kana ma'ana nafi ne, kwata kwata bai taɓa kasancewa ba wani wanda ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam kyakkyawan ɗabi'a. Ma da'ahu ahadun min ashabihi, ya ce babu wani mutumi ɗaya da ya kira shi daga cikin sahabbansa, wala ahli baiti, ko kuma wani daga cikin mutanen gidansa, illa qala labbaika, sai ya amsa masa kiran shi. An gane ko? Ko waye ne ya kira shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa masa, saboda karamci da kuma girmama wanda ya kira, kare ji cewa shi an kaskanta sha'aninsa. An gane ko? Dan ko bai kai ba. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga saboda ya sani shi yanda Allah ya shi ya kure, ya fi kowa, gaba da kowa yake. To me dan ya zama hidima zaka yi rena shi ne? Ba za ka rena shi ba. An gane ko? Shine yasa. Wa qala Jarir bin Abdullah, Jarir dan Abdullah ya ce ma hajabani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qattun munzu aslamtu, ya ce Annabi sallallahu alaihi bai taba tsare tsakanina da shi ba tun da na yi musulunci. Ma'ana in zo ya ce ba, ko in je baya nan, ko kuma sai an jima, ko kuma kar in shigo wajensa, ya ce bai taɓa min wani abu tun da na yi musulunci. An gane ko? Wala ra'ani illa tabassama, ya ce Annabi bai taɓa kallo na ba sai ya murmushi. Ma'ana saboda sakin fuskansa. An gane ko? Saboda sakin fuskansa haka yake. Shi yasa ya ce mu'minai ma kar ku rena aikin alheri, ko da zaka sake wa musulmi dan uwanka fuska ne. In ga gan shi ka sake masa fuska, za a rubuta maka ladan kayi abu mai kyau. Shi yasa ce la tahqiran min al ma'ruf shay'an walau an tarka haka bi wajhin talqin. Ko da zaka haɗu dan uwanka da sakin fuska, to ka karkare na aikin alheri. Ita ce wala ra'ani, bai taba gani na ba, illa tabassama, sai ya murmushi kawai. Eh, ka san ko mai mutum zai maka, fuskansa shi ke baka saƙon abin da yi. Yanzu mutum zai ɗiban kuɗi mai yawa ya baka kyauta, amma fuskan nashi in baka ji daɗinsa ba za ka ji kaman wani abu aka ba, kaman ka watsar ka tafi. Saboda fuskan ne yake baka saƙon abin da yake zuciyar mutum. Amma da sakin fuska ko ba komai za ka ji daɗin haɗuwanka da shi mutum. An gane ko? Shi ne cewa kana yumazihu ashabahu, ya kasance yana barkwanci da sahabbansa, irin wasan nan dan zoliyansu, ya ce mane ya kai abin na kaza ne, wane ya kaza, amma baya faɗan abin da ba haka ba ne kuma. Eh, baya faɗan abin da ba shi ba ne. Ya ce ya kasance ina wasa da kowa, irin kalmar wasa ya ce, amma ba na faɗan abin da ba su gaskiya ba ne, bai ce baya faɗa ko a wasa.
Akwai da yawa da za su zo Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu, wane ku yan ƙauyen mu ne, mu ne yan birnin ku kaza kaza. An gane ku? Akwai yaron da yake zuwa wajensa, ya kasance yana wasa da tsuntsu, ya ɗaure kafan tsuntsun, ya sake tsuntsun ta tashi sai ya jawo tsuntsun. To yana da wasa kullum da tsuntsun ta mutu. To shi yasa Annabi daga gan sai ce, ya abanu gairu, ma fa'alan nugairu. Daga ya gan sai ce, ya kai mai tsuntsu, me tsuntsu ya aikata ne? Tsuntsun ya mutu ne ke tsokanin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. To kaga ya kasance yana wannan mizah, wannan abu na barkwanci haka saboda wasa. Wa yukhalituhum, yana cuɗanya da su. Wa yuhadisuhum, kuma yana hira da su. Zai zauna ya hira su yi magana da su saban nasa. Wa yuda'ibu sibyanahum, kuma yana wasa da yaran su kanana. Zai ɗauke su ya jefa na jefa, ai wasa da na wasa. Kuma ya kasance ko a wajen yaƙi yake dawowa, ko a bulaguro yake dawowa, daga ya doshi gari, to duk yaron da ya fara riga zuwa wajensa, to Annabi zai goya shi akan dabbansa. Haka yake musu, wanda ya riga zuwa wajen shi sai goya shi akan dabbansa su taho tare kenan. An gane ko? Saboda irin saukin hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Shi ne ce da'ibu subyanahum, yana wasa da yaransu. Wa yajlisuhum fi hijrihi, na ko dan waye ne ba ruwan shi, ko dan waye ne duk nashi ne ai. Wa yajlisuhum fi hijrihi, sai daura su akan cinyan sa ma ya zauna. An gane ko? Wa yujibu da'watal hurri wal abdi, yana amsa kiran bawa da ɗa, kowanne ya kira shi zai amsa kiransa ya tafi wajensa. Wal ama wal miskin, da wanda take baiwa mace ko miskini ne mutum, duk wanda ya kira shi zai je wajensa ya masa buƙatar sa ya dawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ya'udul marda, yana ziyartar marasa lafiya. An gane ko? Yana ziyartar marasa lafiya, har wanda ba musulman ba ma yana ziyartar su. Dalilin wannan ne ya sa ma wani ɗaya daga cikin Bayahudi ɗansa bai da lafiya, da Annabi ya kai masa ziyara, ya duba ɗan, sai Annabi ya ce mishi, ba zan gaya maka abin da zai zama maka alheri ba a ƙarshen rayuwar nan naka, yaron mutuwa zai. Sai ya ce ya gaya masa, sai ya ce mishi, ka ce la ilaha illallah. To yaron sai juya ya kalli baban nasa. To baban ya ji kunya saboda zuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi kai masa biyayya. Yaron ya kalmar shahada kuma ya mutu da wannan kalmar. Kaga ya taimaka masa, in ba dan ya kai ziyaran ba yanzu za a samu hakan kuma. An gane ko? Da yawa Annabi ya taimake su a wajen ƙarshen rayuwa da ya kai musu wannan ziyara. Akwai wani sahabi da ake ce masa Alqama, ya kasance yana da mahaifiyarsa a gida. To da ya aure sai ya dinka fifita mahaifi abin matar tashi sama da mahaifiyar tashi. Komai aka tashi sai a ce fa ne mai kyau a kai gidan amarya, ya je lallaɓi uwar tashi ya bar shi ya bar ta yanda yake, ya siya amarya kaza da kaza, ya ƙyale uwar tasa ya kaza. Da kyar za ta samu wani abu a wajensa. Ta yi ta fama, komai dai a ƙarƙashin matar ake ta yi, an ƙyale uwar a gefe. To ya rashin lafiya ya zo mai tsanani, mutuwa ya zo ala mutuwa. Alƙama aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Alƙama fa halin da yake ciki, rashin lafiyansa ya yi tsanani. Annabi ya ce mu je mu ziyarce shi. Da aka shigo gidan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga halin mutuwa fa yake cikinsa. Ya ba shi kalmar shahada, shiru, Alƙama ya kasa karɓa. Ya ba shi kalmar shahada, shiru. Annabi sallallahu alaihi da kansa yake ba shi, ina, ya kasa karɓa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina mahaifiyarsa tana? Aka ce tana ci, ku kira min ita. Ta zo, ya gane akwai matsala. Sai ya ce wannan ɗanki ne? Ta ce eh, ɗana ne. Ta ce akwai laifin da ya miki kike riƙe da shi ne a ranki? Ta ce eh, laifuka mai yawa ma. Ta ce ya kasance baya sauraron komai na matarsa, shine a gabansa kawai, ba ruwan shi da nawa lamarin, ba komai ana kawai shi matarsa kawai. In tufafi ne matarsa, in abinci ne matarsa, in buƙata ne na matarsa kawai, ba ruwan shi da ni, don haka ne ma ba ruwana da shi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki yafe mishi, in ba ki yafe mishi ba fa in ya mutu ta zai ce, ta ce je wutar ma ita ba damuwanta ba ne. Kaga ai fushinta yayi tsanani kenan lokacin. To Annabi sallama sai wani hikima ya ce sahabbansa, to tunda kin yadda ya je wuta bari mu kona shi tan ana ya tafi wutan. Yace haɗa masa itace, aka tara itace, da ya hura wuta sai ce ku ɗauko shi mu sa shi a wutan tukunna. Ka san zuciyar uwa, ta ga an cicciɓo ɗan da za a wuta, sai ta ce wallahi ta yafe masa. Daman ga abin da yake, ga abin da yake shikenan. Tunda ta ga wannan yanayin da yake ciki kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana, ta ce wallahi ta yafe. Tana cewa ta yafe ne kalmar shahada. Sannan ya mutu. Kaga da ya mutu me zai kasance lamarinsa? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man faddala zawjahu ala ummihi fa alaihi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Duk wanda ya fifita matarsa akan uwarsa, Annabi ya ce tsinuwan Allah ya tabbata a gare shi da na mala'iku da na dukkan bayin Allah na gari. Musiba ne wannan.
Kaga akai ziyarar na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jitar da wannan abu. Shine cewa ya'udul marda fi aqsal Madina, a mafi nisan Madina zai je ziyarci marasa lafiya. An gane ku? Sai ce zai kai har ƙarshen Madina. Wa yaqbalu uzra al mu'tadhiri, Annabi yana karɓan hanzarin wanda ya bashi hanzari. Tun da zai ce Annabi sallama yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, abu kaza da ya faru ga dalili, ga dalilin da yasa yayi kaza. Annabi sallama zai karɓi hanzarin sa. An gane ko? Zai karɓi hanzarin sa. Qala Anas radiyallahu anhu, sai na Anas Allah da shi ya ce mal taqama ahadun uzna Rasulullah sallama fayunahhi ra'sahu. Yace babu wanda iltaqama, haka iltaqama kaga sa abu a bakinka ka riƙe shi. Haka ne ko? To ba shi yake nufi ba, yana nufin ba wanda taba kusanto da kunnan bakinsa kunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai masa magana. Shine ake magana. Shi yasa ta iltaqama uzunu kamar ya riƙe abin nan kunnan Annabi a bakinsa kenan, zaka ji lafazin zahir larabcin. To ba haka yake nuna ba, yana nufin ya kusanto da bakinsa kunnan Annabi zai masa magana a asirce. Annabi ya ce ya ƙi kau da kansa, ya ce bai taɓa faruwa ba. Eh, ma'ana kurewa kenan, mutum ya zo har kunnan ka ya kawo baki zai ma magana. Ya ce to Annabi ba zai ji wani abu ya ce ya ɗauke kansa akan wajen mutum, sai ya saurare shi ya ji me yake cewa. Ina ce wannan bai taɓa faruwa ba. Wa ma akhadha ahadun bi yadihi fayursilu yadahu hatta yursiluha al-akhizu. Annabi ce babu wanda suka yi musafa da Annabi ya riƙe hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zama to shine farkon wanda zai saki hannun mutum, bai kasance haka ba. Sai dai shi wanda ya riƙe hannun ya fara sakewa, sannan shi ya sake shi. Kar ya nuna maka wai ya gaji da kai ne din, ka ji wani ba daɗi a ranka. An gane ku? Akwai wani mu'amalar da mutum ya kasan cewa raina kai yayi. Gaisuwa ma sun ka ba su hannu sai dan taba kan hannun ka ya bari, iskanci ne wannan. In mutum ka buge hannunsa irin wannan, raini ne ai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so a haɗa hannun nan, aka haɗa hannun kafin a rabe hannun nan zunubi ne ke ta zuba a jikin ku. To me riban ka raina mutum ka kama dan bakin hannunsa? Raini ne ai. An gane ku? Shi yasa ya ce Annabi baya saki hannun mutum sai shi in ya saki, saboda kar mutum ya ji wani iri a ransa. Sai ya ce walam yura muqaddima rukbatayhi bayna yaday jalisul lahu. Ba a taba ganin ba wanda taba zuwa da Annabi sallama ya ga bakin gwiwan sannan ya fito waje a inda yake zaune da mutane, bai taba yi ba. Daga mutum zai sai ya gyara zaman sa ya rufe jikinsa yake zama. Sannan ka zo ka zauna ku yi mu'amala da shi ka tashi ku tafi. An gane ko? Haka yake Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda irin kunyar tashi da irin mu'amala ta kunya da yake da mutane. Ba zai ce dan ku maza ne ba ruwansa, ko da ƙorinsa ya fito waje an ga gwiwansa a waje ba damu, a'a, zai rufe jikinsa tsaf ya zauna. Haka yake Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yabda'u man laqiyahu bis salami, ya kasance Annabi sallama shi yake fara wanda ya haɗu da shi sallama. Kuna haɗuwa da shi kafin ka ce ka sallama zai riga kai fara yin sallama, shi zai fara yi maka sallama sallallahu alaihi wasallam. Wa yabda'u ashabahu bil musafahati, shi zai fara mika hannu don yin musafaha ga sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Haka yake komai shi zai fara yi saboda falalan wanda ya fara yin abu. An gane ko? Shine malaki ta lam yura qattun maddan rijlaihi baina ashabihi hatta yudayyika bihima ala ahadin. Ba a taba gani sallallahu ya miƙe kafansa, mutane ana zaune da shi majalisa an yi, ya miƙe kafansa ya takura mutane a cikin zaman da ake, bai taba yi ba. Muddin ana zaune to kafansa a naɗe yake. Yukrimu man yadkhulu alaihi, yana karrama wanda ya shigo wajensa. Duk wanda ya shigo wajensa Annabi sallallahu yana karrama wannan mutum. An gane ko? Zai girmama shi. Wa rubbama basata lahu thawbahu, ai to wataƙila ma mutum ya zo Annabi ya shimfiɗa masa wani tufafinsa ko mayafinsa, ya ce ya hau ya zauna akan wannan mayafin ya zauna. Kamar yadda muka karanta shi kan ya shimfiɗa Shaima'u ko? Wanda lokacin da ta zo ‘yar uwarsa ta shayar wannan, ya shimfiɗa mata mayafi ta zauna a kansa. Shi ne ya ce haka ne ko? Wa yu'thiruhu bil wisarati allati tahtahu, kuma zai fifita mutumin a kansa da filan da yake zama a kai. In ka zo zai girmama ka, sare tashi ce filan da yake zaune a kai ce ka zauna a kai. Ya tashi ya bar ma filan ya ce ka zauna akan filan nan. An gane ko? Wa ya'zimu alaihi fil julusi alaiha in aba. In ya ce ma ka zauna ka ki, zai ce maka dole gaba sai ka fa zauna a kai. An gane ko? Eh, sai ya ɗora ka kan wani filin, dole ya ce ka zauna a wajen. Kaga to ba saba, dole sai an zauna kenan yanzu. An gane ko? Shine ce zai zaunar da shi kuma zai sanya masa dole sai ya zauna a kai kenan. Wa yukanni ashabahu, Ya kasance yana wa sahabbansa alkunya. Ya san sunanka, in kana da ɗa sai ce maka Abu Fulan. An gane ko? Wani zai ce Abu Bakarin, wani sai na Umar zai ce Abu Hafsin. An gane ko? Haka kowanne yake masa alkunya na abin da yake da shi ya sani, ko kuma mutumin shi ya zaɓi alkunya ya sa kansa, annabi sai masa wannan alkunyan da shi. An gane ko? Eh, har sai tun Aisha ta tambaye ta ce masa kowace mata tana da alkunya, wannan a ce ummu waye, ummu kaza, ummu kaza, ita kuma ba ta da ɗan ta haifa, ita kuma ya ba za a mata alkunya ba? Yace ba ga dan ƴar uwarki da ya girma a gaban ki ba, Abdullahi, shine ake mata ummu Abdullahi, ake mata alkunya da shi. Gane ko? Ya kasance yana wa sahabbansa alkunya. Wa yad'uhum bi ahabbi asma'ihim, ya kasance yana kiransu da sunan da suka fi so, takrimatan lahum, saboda girmamawa gare su. Sunan da mutum ya fi so, annabi da shi ya fi so ya kira shi, saboda ya fi faranta wa mutum rai wannan abu. Wala yaqta ala ahadin hadithahu, annabi sallallahu alaihi baya yanke wani zancensa. In ya zo yana magana a gaban, ba zai yanke ma zance ba, zai bar kai ta yin maganan ka hatta ya tajawwaza, sai fa in mutumin ya wuce iyaka, ma'ana ya faɗi wani abin da shari'a bai yarda da shi ba. An gane ko? Sai fa yaqta'u, sai annabi ya yanke masa magana bi nahayin, da hana shi wannan maganar da zai. An gane ko? Au kiyamin, ko kuma ya tashi a wajen abin da ya bata lamari, to annabi zai hana ko kuma ya tashi a wajen. An gane ko? Wa yurwa, an ruwaito a wani riwayan kuma bintiha'in au qiyami, ko kuma mutum ya gama maganansa ya tsaya tare da maganar sai annabi ya tsaya, ko kuma in tashi lokacin tashi ya za a tashi a sallah, ko sai a tashi a yi wani abin da yake, amma ba zai yanke mutum maganansa ba in yana yi. An gane ko? Idan mutum ya fara magana bai gama maganan ba, in zaka yanke cikin maganan ka yi magana, ba za ka fahimci me ya zo da shi ba da farko. Ka bari in ya dire maganar sannan za ka fahimci ma me yake nufi. Saboda kaga su Laraba suna da wani abu ma, idan suka ɗauko farkon zance yanzu aka fara zubo ma aikin da aka yi, ba za a kawo maka wanda ya aiki ba sai an ji ƙarshen jumla za a sake ma fa'ili. To yan kafin a kawo fa'ilin ka cika cikin maganan kuma ya zai kasance ma? Kaga magana ya lalace kenan. An gane ko? To haka zai bari sai ka dire maganan ka sai ya shigar da maganan da zai maka a ciki. Eh, wa ruwaya ma la ya arwaito annahu kana la yajlisu ilayhi ahadun. A haka ne ko? Malai ta arwaito annabi sallallahu alaihi ya kasance babu wanda yake zama a tare da shi wa huwa yusalli, alhalin yana sallah. Ma'ana yana sallah ba wanda zai zauna dan jiransa, yana jiran idar da sallan yayi masa wani magana ko ya kawo ya faɗi dalilin da ya kawo shi. Illa haffafa salata, to sai ya sauƙaƙe sallansa. An gane ko? Ya san jiransa kake, to zai sauƙaƙe sallan ya saurare ka ya ji masalan me ka zo da shi. Eh, saboda duka ma kar ka ɗauka ya wawaitar da kai ne ya ƙyale ka. Wa yas'aluhu an hajatihi, ya tambaye shi mai bukatansa. Fa idza faraga, in ya gama biyan bukatan mutumin, ada ila salati, sai koma zuwa sallansa kawai, ya ci gaba da sallan nashi. Wa kana aksarun nasi tabassuman, ya kasance shine mafi yawan mutane murmushi. An gane ko? Yawan mutane murmushi. Idan musamman wani abun da ya samu musulmi na farin cikin ya samu, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara murmushi har haske ne kamar walƙiya ke fita tsakanin haƙwaransa na gaba. An gane ku? Shine sha'irin yake cewa ashnabu sagrin in tabassama yanjali ka habbi gamamin aula kalbarqi yalma'un. Yace in yayi murmushi sai ga haske yana walƙa tsakanin haƙwaransa kamar walƙiyan sama ko kuma irin hadari sun haɗu kaga walƙiya yana fita a tsakanin haka haƙorin nashi yake sakewa. Yace to yafi kowa yawan murmushi. Wa atyabuhum nafsan, yafi kowa tsarkin rai. Ma lam yunzil alaihi qur'anu, matuƙar ba a saukar masa da alqur'ani ba. To daga alqur'ani ya fara sauka sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza yanzu. Kaga yayi shiru kansa a ƙasa saboda nauyin abin da yake sauka. Malaci kaga gumi kaman azurfa yana zuba a jikinsa sallallahu alaihi wasallam saboda nauyi. An ce duk tsananin ɗarin da ake fa in wahayi ya fara sauka, in ga annabi sallallahu alaihi wasallam zaka sha mamaki irin gumin da yake fita a jikinsa. Eh, yana da nauyi wahayi, shi yasa Allah ce inna sanulqi alayka qawlan saqilan din kenan. Eh, zance ne mai nauyi Allah ya ce za mu saukar mu. To in Qur'ani ya fara sauka haka za ga yanzu ne ya canja sallallahu alaihi wasallam. Aw ya iza, ko kuma ya kasance yana wa'azi, to ba dariya a wajen yanzu. Qur'ani yana sauka ko kuma annabi yana wa'azi, to ba dariya yanzu. In ya fara wa'azi sai ka ɗauka yau alkiyama za ta tashi. Eh, haka wani sahabi yake cewa wa'azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minha alqulub wa zarafat minha aluyun hatta ya ce zananna annaha mau'izati muwaddi'in. Yace in annabi ya fara wa'azi, ya ce sai mu zata kawai Wa'azi ne fa na tashi alkiyama yanzu annabi barin ma duniyan zai ido yayi jajir, ya fara zubar da hawaye, zuciya ya dinga kadawa saboda tsoro abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Saboda a bakin mai shine in yana faɗan wuta sai kaman ga kana a gaban sa yanzu, kaga dole hankali ya tashi. Yace in yana wa'azi to babu dariya lokacin, aw yakhutubu, ko kuma yana khutuba annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba wajen wasa ba ne. To kaga yaya zaka ga mutum ya zauna a kujerar da da'awa yake yi ya mai da ita kujerar comedy kawai, ai ta zuba dariya, ana ta ba mutane dariya. Kaga ba daidai ba ne ba. Ai in da tafsirin alqur'ani to ba wajen dariya ba ne yanzu. An gane ko? In dai wa'azi ne ba wajen wasa ba ne. To kai mai wa'azin ma kana dariya, kana ba dariya, yaushe za a ɗauki abin da mahimmanci tukunne yanzu? An gane ko? In dai magana alqur'ani ne ba a son a yi wasa ko dariya a cikinsa. An gane ko? Ko kuma hutuba na juma'a a mai da shi wajen comedy, ya zama kamar drama ake yi, wannan ya hau ya zagi wannan, wannan ya hau ya faɗa abin da zai faɗa, wannan ya hau ya ba da labarai kamar tatsuniya ake yi akan mimbarin ma. Sai ga takaici ya ishi mutum. Don haka dole ana buƙatar kiyayewa in ana wa'azi ba dariya a waje. Gane ko? Kamar irin wa'azin man Sabiu Gwammaja, an ce tun da yake tafsiri bai taɓa yin dariya a wajen ba. Ka ji karatukansa, kasa ɗinsa kaf ka je ƙare, ba za ka taɓa jin inda ya dariya ba. Ko da wasa baya yi. A ga sun san me suke yi ne a wajen. An gane ko? Ba dariya a cikin su. Eh mana. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai wa'azin na sosai, ko yana kudu ba wasa a wani wajen, ba dariya kuma a wajen. Wa qala Abdullahi ibn al-Harith, Abdullahi dan Harith ya ce ma ra'aitu ahadan aksar tabassuman min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ban taba ganin mutumin da yafi annabi sallallahu alaihi wasallam yawan murmushi ba. Kaga duk riwaya da muke karanta sai da a ce murmushi murmushi murmushi, ba dariya da za a kyakyace, wannan rashin hankali aka fi ganin sa sosai. An gane ko? Baya wannan dariyan da har za a ga fikarsa ta fito fili, baya yi wannan dariya, sai dai murmushi kawai. Wa an Anas radiyallahu anhu kana, haka ne ko, a hadamul Madina, sai na Anas ya ce sun kasance a bayi na Madina, ya tuna Rasulullah sallama, suna zuwa wajen Annabi sallama idza sallal gadata, in suka yi sallan asuba, bi aniyatihim, ko haka bi ako, bi aniyatihim fiha alma, da kwanuka suke zuwa da wanda akwai ruwa a cikinsa. Kowa zai ebo ruwa a kwano ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi bayan sallar asuba. An gane ko? Fama yu'ta, haka ne ko? Bi aniyatin illa ga masa yadda fiha, ba za ka masa wani kwano wanda da ruwa a ciki sai ya sa hannunsa a ciki sai cire. An gane ko? Wa rubbama kana zalika fil gadatil barida, wani lokacin watakila yana kasancewa a lokacin sanyi, hunturu ne, asuban sanyi ne mai sanyi, lokacin sai a yi wannan abu. Yuriduna bihi tabarruka, albarkan annabi suke nema. In suka kawo sai sa hannunsa a ciki sai cire, to albarka ya shigo cikin kenan, sai a je a sha, a yi wanka, a yi magani da shi, duka yana yiwuwa wannan abu. An gane ko? Saboda albarkansa sallallahu alaihi wasallama haka ya kasance yake. To kaga ba batun ka ce ba za a tabarruki da annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ma taso ba tukunna, yana da shi albarka, haka Allah ya yi shi. Wanda suka san sabai suka kaki annabin ya tofar fa ana koko ina zai kakin a tafke shi kakin da ya haka yake annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga in ya sa hannu albarka ya shigo ciki, sai a zo a yi abin da aka yi. To yaya in ya taba ko kuma ya sha ya baka shi tukunna, ce yawunsa ya taba wannan abu, ruwan alolansa ba kusan dambe ake yi a wajen raba ruwan alolan da annabi ya rage a cikin wannan. Manyan sahabban kuma su ce wani dan yayyafi ya same shi, dan ya shafa a jikinsa, wani ya dan samu kamfata ɗaya ya kurba, wani in yi alola haka kawai za a zo a yi ba, ana ta kokowa da shi sallallahu alaihi wasallam. To kaga neman albarkan abin da yake tare da shi yake annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya taba shi, an gane ko daga wajensa, to albarka ya kare akan wannan abu. Ko lokacin da Jabir dan Abdullahi bayan mahaifinsa ya rasu, ya bar akwai bashin dabino da ake bin babansa, ya kai kwando na dabino sama da 30 mutum ɗaya, wani kuma 10, wani 10, yana da yawa. To da lokacin nunan dabino ya yi, Jabir zai je fara aikin gonan dabino, sai masu bashi suka zo suka dame shi ta baki ɗaya. Annabi ka je ka ce musu na ce zai za ka rage musu wani abu a yanzu bashin su, next kuma nan gaba aka sake a ƙara ba su wani abu. Da ya je faɗa a cikin akwai wasu Yahudawa suka ce ina su kawai yanzu za a biya su, kowa ce yanzu kuma za a biya ba zai ishi mutum ɗaya ma ba.
Ya zawo ce ya Rasul, na gaya musu ba, suka ce a'a, su dole kowa yana so a biya shi bashinsa yanzu a gonan. Annabi to ka je ka sare gonan gaba ɗaya, ka raba dabinan kashi biyar, ka sanya ɗaya a tsakiya, babban kaso ɗaya ka yi a tsakiya, sannan ka kira min dukkansu masu bin bashin ka ce su zo bakin gonan, sai ka zo ka gira ni. Ya je sa ma'aikata aka girbe gona, dabino aka tara, aka yi kaso biyar, aka sa a tsakiyar babba mai yawa. Sai ya zo ya ce annabi sallallahu ya kira masu bashin suna bakin gona, duk suna jira da kwandunan su, ga ya girbe gonan ya zo. Annabi ya ce to mu je. Ya tashi suka taho gonan. Da suka shigo annabi ya zagaya zagaya kalli dabinon duka yadda suke, sai ya zo na tsakiyar ya sa hannu ya gani, sai ya hau kai kan tarin dabinon, sai ya zauna a kai. Sai ya ce to ka ce duk wanda yake bi bashi ya zo ya ibi dabinon sa a nan. Kowa ya shigo ta a wanda nake zaune a kai na tsakiyar a nan za a zo a iba. Wannan ya zo ya cika kwandonsa ya fitar ya ajiye, ƙara cika wani ya fitar ya ajiye, wannan ma ya cika. Kowa ya gama iba, sama da kwando 100 aka iba a wajen nan. Kowa ya gama iba, annabi ya sauka akai kuma yana nan a yanda yake. Yana sauka ya ce musu ashhadu anni rasulullah, ya ce shi ma kansa ya ce na shaida ni annabin Allah ne, aka yi ce musu. A gani to duk abin da ya taba gashi albarka an gani shi tarwai yana nan a fili, ka ce babu shi, a'a sai dai wasu zaka gaya kuma. An gane ko yana da albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mu shiga alfasul sabi ashar ko? Akwai tambaya? Na'am.
Kana yabda'u man laqibahu bil
Mallakiyahu bi salam, ya kasance yana fara wanda suka haɗu da shi sallama, shi ke fara yi wa wanda suka haɗu da shi sallama, kafin shi ya shi zai masa sallama. Na'am.
Hatta yursila.
Na'am.
Hatta yursila.
Hatta yursila, har sai ya saki.
Sakewa.
Sakewa shine irsalu a nan, sakin abu shine. Na'am. Yace alfaslu sabi ashar ko? Fasali na 17 kenan. Shine ash-shafaqatu war rahma, irin tausayi na annabi sallama da kuma rahamar da yake tare da shi. Malai ce wa amma shafaqatu war ra'afatu war rahma, amma kaga shafaqa tausayi, war ra'afatu da jin kai, war rahma da tausayi, shi ma rahaman duk ɗaya ne, abu ɗaya zaka yi kiransu. Shine ra'afa din da rahaman duka abu ɗaya ne. Li jami'il halki, ga dukkan halittu gabaki ɗaya, ba wai sai mutane ba, halitta kawai gaba ɗaya sun shiga rahama saboda annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala Allah ta'ala fihi, haƙiƙa Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin sha'anin tausayi da rahama na annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce azizun alaihi ma anittum, yana damun annabi sallallahu alaihi wasallama abin da zai cutar da al'ummansa, duk abin da zai ba ku wahala yana damun annabi sallallahu alaihi wasallama. Tun ba kwana, tun kafin ku zo, annabi sallallahu alaihi wasallama yana damun shi abin da zai dame ku. A fahimci magana? Tunda yana zaune shi kaɗai sa sallama.
Wannan ba ne ya fara daga farkon aya ba ne?
A ba da shi ya fara ba. Yana daga laƙar da kuma ya fara?
Ya fara daga
Eh to azizun alaihim za mu tashi tunda shine mahallin shahid din. An gane ko? To annabi sallallahu alaihi ya kasance yana zaune da ya tuna ma wanda za su zo a baya, yamu yamu da ba ma nan a lokacin da yake nan. Kawai sai fara kuka. Da ya fara kuka sai Allah ce Jibril, to ga annabi yana kuka, maza ka je ka ji me yasa shi kuka. Allah ya san abin da ya sa shi kukan fa, amma saboda Allah ma gatan nashi, eh ba farin hula ba ne shi annabi sallallahu alaihi wasallam. To aka turo Jibril yana zuwa da gudu ya same shi ya ce Allah yana gaishe ka ya Rasulullah, kuma ya ce in tambaye ka me yasa ka kuka ne? Sai ya ce a malli ummati min ba'di, waye zai lamunce al'ummata da za su zo bayan bana nan, waye zai lamunce min lamarin su? Jibril ya koma, da ya dawo ce to Allah ya ce in ce maka wala sawfa yutika rabbuka fatarda, Allah ya ce in ce maka da sannu zai ta baka har sai ka yadda. Annabi sallallahu alaihi ya ce ake a tayi Baghdadi ya kaɗai ruwa ya ce Annabi sallallahu alaihi ya ce wallahi lan arda wa wahidun min ummati fin nari, ya ce wallahi ba zan taɓa jin cewa na yadda ba alhalin akwai mutum ɗaya al'umma ta a cikin wuta. Kaga abin yana da kyau sosai wajen. Shi yasa to annabi ya yi kuka kuka ya saboda kai kafin ka zo. Kaga dole ka so wannan mutumin, dole ka so shi sosai annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh to haka yayi fa, ya ce ba zan yadda ba, kuma hakan za a yi ranar alkiyama. Sai an zo alkiyama, za a an gama hisabi, za a tura na aljanna ya tafi aljanna, sai ce Annabi Ibrahim ka je baki layin aljanna ka raka mutane, ni kofan wuta zan ji.
Mala'iku suna turowa wuta, yana ƙara tura su hanyar aljanna. Ana turawa, yana turawa, ana turawa, haka za a yi ta yi da su. Har mala'iku su ce masa, ya rasu, wannan ba su taɓa yin aikin alheri ba, an same su da laifi kaza. Allah ya ce masa, kai ku masa biyayya. Dole in ya tura su ma dai suna nasu yana yi, sai ya gama, an gama na filin sun kai nasu da za su kai, ya gama kaiwa kuma ya shigo har cikin wutan zai je ciro mutane. Kuma wala sawfa yutika rabbuka fatarda, sai Allah ya tambaye shi fa abin da aka yi a farfajiyar alkiyaman, ka yadda ya yi maka, ka yadda? Sai ya ce ya yadda, to shikenan an tashi alkiyama, sannan za a tashi alkiyama. An gane ko? To kaga ai azizun alaihi ma anittum kenan, yana damun sallallahu alaihi wasallam abin da zai dame ku, zai cutar da ku. Duk abin da ya zama ku wahala, annabi yana damun sa. Allah ya ce harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayi ne cewa ku samu alheri. Yana da tsananin kwaɗayin alheri ya same ku dole, shine harisun alaikum. Bil mu'mini, Allah ce kuma ga mu'minai ra'ufun, mai tsananin tausayi ne, rahimun, mai tsananin jin kai ne. An gane ko? Da ra'ufu da rahimu kaga wazini ne biyu na fa'ulu da fa'ilu. An gane ko? Fa'ulu mubalaga ne, fa'ilu mubalaga ne, dukansu yana nufin kai matuƙa wajen rahaman kenan. An gane ko? Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma arsalnaka, ban aiko ka ba fa illa rahmatan lil alamin, sai dan kasance rahama ga alam ga baki ɗayan duniya. An gane ko? Duk duniyan ka zo mata rahama, duk wani halitta sunansa alam in ba Allah ba. An gane ko? To duk wanda yake ba Allah ba, annabi annabinsa ne kuma rahama ne gare shi wannan abin gabaki ɗaya. An gane ko? To shi yasa Allah ya ce ya aiko shi rahama ne ga talikai gabaki ɗaya. Kar ka ɗauka sai kai mutum ne, kowaye ne ma. An gane ko? Kowaye ne annabi rahama ne gare shi. Qala ba'dhum, a sashen malamai suka ce min fadli sallallahu alaihi wasallama, ya kasance daga falalansa annabi sallallahu alaihi wasallama, anna Allah ta'ala, cewa Allah madaukin sarki a tahu ismaini, Allah ya bashi sunaye guda biyu min asma'ihi, daga cikin sunayen Allah. Sunayen na Allah ne biyu sai ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da su. Fa qala kita bil mu'minina raufun rahimun. Dan haka annabi ra'ufu ne kuma rahimu ne shi ma. An gane ko? Allah ma ra'ufu ne kuma rahimu ne shi ma. An gane sunan na Allah ne sai ya bashi wannan sunan. An gane ko? Shine ce Allah ya bashi wannan kyautan sunan. Wa haka nahwahu al-imam Abubakar ibn Furak, ya ce abin da ya kama da irin wannan Imam Ibn Furak ya ruwaito shi, shi din ma ya hakaito irin wannan magana. قال حدثنا الفقيه أبو محمد عبد الله بن محمد الخشني بقراءة عليه قال حدثنا إمام الحرمين أبو علي الطبري قال حدثنا عبد الغافر الفارسي قال حدثنا أبو محمد الجلودي قال حدثنا إبراهيم بن سفيان قال حدثنا مسلم بن حجاج قال حدثنا أبو الطاهر قال أنبأنا ابن وهب قال أنبأنا يونس قال عن ابن شهاب قال غزا رسول الله صلى الله عليه وسلم غزوة. Shine kisan da aka yi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wani yaki, daga Ibn Shihab kenan, an gane ko? Eh, wa zakara Hunain, sai ya ambaci cewa yaƙin Hunain ne. Qala, sai ce fa a'ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Safwan, an gane ko, Ibn Umayya, Annabi sallallahu alaihi ya ba Safwan dan Umayya mi'atan min al-ganami, an gane ko, minan na'ami kenan ko? Minan na'ami, daga cikin raƙuma. An ce na'amu raƙumi ake nufi. An gane ko? Na'am, raƙuma guda 100, summa mi'a, ya ƙara bashi 100 akai, summa mi'a, ya ƙara bashi 100 akai. Kaga 300 kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi lokaci. An'am ba? Eh, in an ce an'am dukkan su ne. Nau'i guda takwas ɗin yake nufi in ya ce an'am, an gane ko? An ce an'am ana nufin raƙumi, a saniya, rago da bunsurai, an gane, awaki ko? Su ne nau'i guda takwas, su ake ce musu bahimatul an'am kenan. Yasa Allah yake cewa min an'ami hamulatan wa farsha, an gane ko? Akwai wanda suke hamul, masu ɗaukar lodi, akwai farsha wanda ba a ɗaura musu kaya. An gane ko? Shine kawo minal iblis ne wa minal baqari ne, raƙuma biyu, shanu biyu, mace da miji kenan. Wa minal da'ani ne wa minal ma'azi ne kuma daga cikin ta bunsurai guda biyu, tumaki ake cewa ko, guda biyu, da kuma cikin abin nan awaki ma haka guda biyu biyu, mazan da matan, shine samaniya ta azwajin na.
Ba akik fa.
Wanne?
Akik.
Akik? Akik dutse ne ai ko? Akik nau'i ne na dutse akik. An gane ko? Yana nan wani jami rodi za ka shi ana sa shi a cikin zobe na hannu. Yana da tsada sosai. In za ka saya yanzu akik irani mai kyau ya kai miliyan 5 ko 6 za ka saye shi. Wannan ƙaramin da za a ɗora akan zobe. Akik dutse ne shi ɗin. An gane ko? To su guda abin nan guda takwas ɗin da aka irga kenan.
An gane. Qala ibn Shihab, ibn Shihab ya ce haddathana Sa'id ibn Musayyib anna Safwan qala wallahi laqad atani ma atani wa innahu la abgadul khalqi ilayya. Yace Safwan ya ce na rantsi da Allah, annabi ya ban abun da ya ban, amma a lokacin na fi ba wanda na tsana irinsa lokacin, ya ce mun sani. Yace amma ya bani, fama zala yutini, bai gushe yana ƙara bani, hatta innahu la ahabbul halqi ilayya, har ya zama to ba wanda nake so a duniya irin sa sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka bashi. Yace har ya zama to ba wanda ya kai shi a wajena. Wa ruya anna arabiyan, aro da cewa wani balaraban ƙauye ja'ahu, ya zo masa, ya tulubu minhu shay'an fa atahu, yana neman wani abu daga wajensa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Summa qala, sannan sai annabi ya ce da shi ahsantu ilaika, ma'ana ahsantu ilaika shine ahsantu ilaika. An gane ko? An yi idkhalin alifi ɗaya ne cikin ɗayan kenan, sai aka yi maddansa. An gane ko? Annabi ya tambaye shi, na kyauta maka? Ya tambaye shi, shi balaraban ƙauye. Qala al-arabi, balaraban ƙauye ce la, a a, baka kyauta ba, wala ajmalta, ko kyautata an baka yi ba. A gaba ƙauye kenan. Fagadibal muslimuna, sai sahabbai musulman suka yi fushi, wa qamu ilai, suka taso za su sa masa duka kenan, suka taso kansa. Fa ashara ilaihim, annabi sai yi musu ishara an kuffu, ya ce ku kame, ku bar shi, ku ƙyale shi. Summa qama, sai annabi ya tashi, wa dakhala manzilahu, ya shiga gida, wa arsala ilaihi sallama, sai aiko ya ce a kira shi, ya zo, wa zadahu shay'an, annabi ya kara masa wani abu. Summa qala, sai ya ce ahsantu ilaika, shin na kyautata maka? Qala na'am, ya ce eh. Fa jazakallahu min ahlin wa ashiratin khaira, Allah ya saka maka daga iyali da kuma dangi gabaki ɗaya alheri. Ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi innaka qulta ma qulta, lalle kai ka faɗa abin da ka faɗa, wa fi anfusi ashabi min zalika shay'un, a cikin zuciyar sahabbai na amma akwai wani matsala da suka ji akan ka. An gane ko? Sun ji haushi. Fa in ahbabta, in ka so, fa qul baina aydihim, ka faɗa a gaban su, ma qulta baina yadayya, abin da ka faɗa a gabana. Amma ka goyi ya ce fa in ka so, ya ce masa in yi kima ya tafiya shi bai dame shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka so ka faɗi irin abin da ka faɗa a gaban nan na a wajen su. An gane ko? Hatta yazhabu ma fi sudurihim alayka, har abin da ya zama to so kullace ka a ransu ya zama ya tafi ya bar su yanzu. Shine qala na'am, ya ce eh to zan yi. Falamma kana al-gadu, da ya kasancewa shegari, awil ashi, ko kuma da yamma, shakka ya mai riwayan kenan ko, ja'a, sai zo, fa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadha al-arabi, lalle wannan balarabin kauyen fa, qala ma qala, ya faɗa abin da ya faɗa na cewa baka kyauta ba ɗin nan kenan. Fazirnahu, muka daɗa masa, fa za'ama, sai raya annahu radiya, cewa ya yarda da abin da muka masa yanzu. Akazalika, annabi ce haka abin yake? Ya tambaye shi. Qala, ya ce na'am, eh. Fa jazakallahu min ahli wa ashiratin khaira, Allah ya saka maka daga iyali da kuma dangi gabaki ɗaya alheri. Ya ƙara maimaita a gaba annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai annabi ya ƙyale lamarin. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ya ce sabon kenan zai magana da su, sai ya ce masali wa masal hadha, ya ce misalin ni da wannan mutumin da ya zo ya ce ban kyauta masa ba da farko, a masalu rajulin lahu naqa, misalin mutum ne da yake da taguwa, sharadat alaihi, ta guje masa. An gane ko? Taguwa ta gudu. Fa atba'aha an-nas, sai mutane suka bi bayanta, falam yaziduha illa nuhuran. Kaga tunda bayan da suke bi da gudu, ba abin da su kara mata sai da kara gudu gaba kenan. An gane ko? Fanadahum sahibuha, sai mai raƙumi ya kira su ya ce musu mai hallu baini wa baina naqati, ku bar ni da raƙumi na kawai. Fa inni arfaqu biha minkum, na fi tausayinta daga ku, kuma na fi sanin halinta, wa a'lamu din kenan, na fi ku saninta, ku ƙyale min ita. Fatawajjaha laha bayna yadayha, sai ya je fuskanci ta gabanta. Fa akhadha laha min kumamil ardi, sai je din ɗiba mata irin wani karakara haka a ƙasa ya dago yake nuna mata. Faraddaha, sai dawo da ita inda yake, ta dawo da ita inda yake. Hatta ja'at, hatta zo, wastanahat, ta durƙusa a gabansa. Wa shadda alaiha rahala, har ya ɗora kayansa a kanta. Wastawa alaiha, shi ma hau kai ya zauna. Wa inni law taraktukum, annabi ya ce to misalin yanzu da na ƙyale ku, haisu qala ar-rajulu ma qala, a lokacin da mutumin ya faɗi wannan abin da ya faɗa, faqataltumu, ko kashe shi, da kalan nara, wuta zai shiga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace da na ƙyale ku lokacin da ya faɗi wannan abin, in an kashe shi ma an kyauta. An gane ku? Saboda annabi ya ga bakar magana. To annabi ya ce da na ƙyale kun kashe shi, wuta zai je, amma sai na ce ku ƙyale mun shi, Da na tashi ne gefe da shi, kaga ya da shi kenan, ya san mutumin kirki yanzu. Eh, tunda ya faɗi ya gyara kalmar nashi yanzu. Lokaci yayi ko? Annabi ya ce zai shiga wuta, dan haka shi yasa na zauna ne ku ƙyale mun shi in tsare gabansa mu gyara. Ku duba akwai tambaya a cikin wannan ɗin kalmomi? Hatta ya tawajjaha, har sai ya fuskance ta.